Ko me in dai za ta samu lafiya zan yi. Faɗi sharuɗan ka naji. Yana magana yana hangowa a cikin ransa cewa babu wani abu ko menene wanda za a tambaya da zai ƙi, ko da ko zai iya halaka a garin yansa, in dai mahaifiyar tasa za ta samu sauƙi. Saboda haka bai yi wata wata bai ba da waccan amsa. Abul Babara ya ƙara kawo irin wannan murmushi na ɗazu gefen bakinsa game da tambaya, kai alƙawari? Ahmad ya kaɗa kai alamun eh. Shikenan, amma fa ka sani ba a saba min alƙawari. In dai aka kulla alƙawari da ni to shikenan. Ahmad ya ƙara gyaɗa kai cikin sauri, labarin da ya sa murmushin Abul Babara ya canza lokaci guda, inda ya ci gaba da bayani ba tare da kallon Ahmad ba. Sharuɗa na guda biyu ne. Na farko, ina so ka gaya min cikakken sunanka na gaskiya. Yana gama faɗin haka ya tafa hannayensa biyu, inda wata kujera mai faɗi ta bayyana a wajen, ya kuma umarci Ahmad da ya kwantar da mahaifiyar tasa kai. Dukkanin abubuwa.